Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Suna na Tanimu Awal Umar mai Tamim Tech Tube. Ko kun san yadda ake yin screen record? A yau za mu nuna muku hanya mafi sauƙi wacce za ka bi domin ka yi screen recording a kan wayarka. A'a, ko Android ce ko iPhone. Idan kuna tare da mu a cikin wannan bidiyon, za mu nuna muku hanyar da za ka bi ka yi screen record a kan wayarka ba tare da ko kana da kwamfuta ba. Baya buƙatar kwamfuta. Idan kuka biyo mu a cikin wannan lecture, za mu nuna muku hanya mafi sauƙi wacce za ka yi screen recording a kan wayarka ta Android ko kuma iPhone. Ku dai ku kasance da mu a cikin Tamim Tech Tube. Idan yau kuka fara shigo a cikin wannan channel ɗin namu, muna so ku danna mana subscribe, sannan ku danna ƙararrawa, za mu dinga sanar da ku da zarar mun ɗora sabon bidiyo. Mun gode. Yauwa, da farko mutum zai je ya samu Google Play Store. Za ka shiga cikin Google Play Store, sai ka yi downloading A to Z Screen Record. Gashi nan za ku ga ya fito. Idan ka shiga A to Z Screen Record, application ne wanda zai baka damar yin video recording. To, shi yadda yake, za ku gan shi kamar haka. Wannan shi ne logo ɗin shi, sannan ga sunan shi nan, A to Z Screen Record. Za ku ga mutum miliyan 1 ne suka yi review ɗin shi, sannan 'yan ƙasa daga shekara 3 zuwa sama za su yi amfani da shi. Sannan za ku ga mutum miliyan 50 ne suka yi downloading ɗin shi. Shi yadda yake, za ku ga feature ɗin shi kamar haka. Za ku ga an sa "Just one tap to record everything." Ga yadda za ka yi nan, yadda in kai installing ɗin shi zai nuna ma wannan abubuwan. Idan ka danna wannan abu, za ka ga to abin da za ka danna shine wannan record. Shi amfanin record ɗin, zai yi recording ɗin screen ɗinka. Duk inda ka shiga a waya yana yi, yana ɗauka. Yauwa, gashi nan ku ga high quality, yana fitar da high quality. Za ka iya downloading games domin in kana musamman ga YouTubers masu amfani da YouTube, zai musu amfani. To, ta nan ne ake yin tutorial da screen record. Suna da yawa kala kala, amma ni dai ina amfani da A to Z, sannan kuma ina amfani da recorder da ta zo a waya. Sannan shi amfaninsa, ana yin live stream a screen record. Alal misali, yanzu ka ga gashi, bari mu je mu shiga, tunda ni na riga na yi installing, ba sai na yi ba, sai buɗewa zan yi. Idan ka danna haka, za ku ga ya buɗe ma shi. Gashi nan, saboda ina recording ba na danno shi. Kun ga nan za ka iya sa pause, nan za ka iya kashe shi. To, gashi nan haka yake yin recording ta wannan abu. Sannan hanya ta biyu kuma, za ka iya kamo wannan notification ɗinka. In ka buɗe shi, za ka ga a nan, in Huawei ce da kai ko Infinix Hot 4 Lite ko sama, za ka ga wata tana zuwa da screen recorder. Kusa da wannan screenshot ɗin za ka ga screen record. To, shi ne yake ɗaukan abin da kake. Bacin nan, wannan ita ce hanya mai sauƙi ta yin recording. Recorder tana da yawa. Sannan ga wata screen record ɗin, bari mu nuna muku su, wacce ita ma tana da mabiya sosai. Ita ce Screen Recorder and Video Record. Shi ma haka yake. Gashi za ku ga mutum miliyan 100 su suka yi downloading ɗin shi. To, idan dai mutum yana so, zai iya amfani da wannan recorder. Ita ma za ku ga mutum miliyan 2, don ita waccan ta ninka wannan, mutum miliyan 2 ne suka yi review. Sannan daga shekara 3 zuwa sama za su iya amfani da shi. Mutum miliyan 100 su suka yi downloading ɗin wannan application ɗin. To, kun ga tunda mutum miliyan 100 suka yi, to yana da kyau. Gashi nan za ku ga irin review, masu comment, abubuwan da suka ce akan screen ɗin. Wannan ya ce "Very good recording application." Wannan kuma zai ce "It is the best." Gashi nan dai da yawa. Wannan kuma "Let me I have a fix it." Gashi nan dai, duk wasu su ce sun yi, wani wasu ce biyu. Amma tun da ka ga mutum miliyan 100 sun yi download ɗin shi, yana da kyau. Alal misali, za ku gan shi kamar haka. Bari mu shiga cikin shi. Kun ga yadda yake. Shi ma zai ce "Allow up window." Za ka je ka yi allow ɗin shi. To, in yayi, shi ma ga feature ɗin shi nan, zai ce ma allow, shine za ka yi allow ɗin shi ya yi recording ɗin cikin screen. To, waɗannan su ne application masu amfani da kuma hanyar da za ka bi ta yin recording ɗin. Mun gode. Idan yau kuka fara shigowa wannan channel, muna so ku yi mana subscribe, sannan ku danna ƙararrawa. Za mu dinga sanar da ku da zarar mun ɗora sabon bidiyo. To, wannan shine ake cewa screen recorder. Ita screen recorder za ka iya koyar da tutorial, kamar ka iya koyar da logo haka, za ka iya recording ta ciki, ba sai ka yi amfani da recorder kwamfuta ba.
Za ka iya nuna wani abu, ko da misali kana so ka nuna wa wani yadda zai shiga wani gu a cikin waya, to za ka iya amfani da screen recorder. Tana ɗauka kana shiga, sai ka nuna masa kana mai magana. Za ka iya sa mic ko earpiece, kana yin magana yana ɗauka. To haka in mutum ya gani, ba sai ka mai kwatance ba, zai ga inda ka shiga kuma ya ga me ka yi. To shine amfanin screen record, yana koyar da abubuwa da dama, ana koyar da ilimi mai amfani. Wannan shine hanyar da ake bi ake screen record. Mun gode. Idan yau kuka fara ziyartar wannan channel, muna so ku danna mana subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa. Za mu dinga sanar da ku da zarar mun ɗora sabon bidiyo. Ni ne naku Tamim Tech Tube. Mun gode.
Din Tamim Tech Tube. Tamim Tech Tube za ku ga mun rubuta a jikin screen. Ku je ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda in mun saki shirye-shiryen, ko kuma in ce in an saki shirye-shiryen, za ku kalle shi kai tsaye a yanku. Na gode, na gode. Naku mazaje ne.